Murnar Mauludi a gidan Shehu Tijjani. Muna murnar Mauludi a gidan Shehu Tijjani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان من علق، والحمد لله الذي خلق الإنسان بالقلم وعلمه ما لم يعلم. إن الحمد والشكر والثناء لله العليم الذي علم القرآن وخلق الإنسان وعلمه البيان. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ورسولنا وحبيبنا وشفيعنا بشيرا نذيرا سراجا منيرا المختار سيف الله نور الله حبيب الله أحمد حامد محمود مصطفى مجتبى منتقى محمد رسول الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwana cikin san Allah, ɗalibinku, ɗanku, ƙaninku, jikanku, ɗan autan malamai daga garin Kaduna, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko dai ina miƙa gaisuwa da jinjina ga abin alfaharinmu duniya da lahira, wato maulanmu, jagoran wannan taro ga baki ɗaya, shine a Sheikh Sharif Tijjani Gwagwa radiyallahu ta'ala anhu, da sauran manya-manyan sharifai da manyan malamai da limamai da muƙaddamai baki ɗaya. Ga baki ɗayan ku dai ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum. In Allah ya yarda ku taya ni lissafin lokaci, kowa ya duba agogo, ba zan yi karatun da ya wuce minti 20 ba in Allah ya yarda. Zan yi bayanin gidan Annabi ne, zan faɗi adres ɗin Annabi. Bayan na faɗi adres ɗin Annabi, za mu shiga gidan Annabi saƙo-saƙo, lungu-lungu, mai bayani akan dukkan abin da Annabi yake amfani da su a cikin gida. Da farko dai zan faɗi matan Annabi da 'ya'yan Annabi da jikokin Annabi da tattaɓa kunnen Annabi da hadaman Annabi maza da hadaman Annabi mata da dabbobin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tun daga kan raƙumansa da dawakansa da alfadaransa da jakunansa da tumakansa da awakansa da kajin gidan Annabi in Allah ya yarda. Bayan na yi bayani kayan gidan Annabi, to sai mu shiga ɗakin Annabi saƙo-saƙo, lungu-lungu. Zan faɗi shimfiɗar da yake takawa da shimfiɗar da yake kwanciya da tufafin da yake sawa da makaman da yake jinjingine su jikin bango, hatta kuratan da Annabi yake sa kwalli. Zan yi bayani a cikin waɗannan mintoci in Allah ya yarda da izinin Allah. Da farko dai adres ɗin Annabi, shi Annabi yana zaune ne a Asia. A Asia ɗin kuma yana zaune a cikin Jaziratul Arab. A cikin Jaziratul Arab ɗin kuma yana zaune cikin Madina. A Madina kuma sunan unguwarsa Annabi a Madina unguwar Banu Najari sallallahu alaihi wasallam. Sai layin sa Annabi, layin da masallacin Madina yake, sai gidan sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana haɗe da masallacin Madina. Wannan shine full address ɗin Annabi alaihi salatu wasallam. Saura za mu shiga cikin gidan mu ga da waye da waye. Na farko matan Annabi. Matar da Annabi ya fara aura ita ce da na Khadija. Ta yi aure biyu kafin Annabi. Sunan mijin da ta fara aura Atiku ibn Aizin ibn Abdullahi al-Mahazumi. Sun haifi 'ya'ya guda biyu, a Hindu da Zainab. Daga nan sai ta auri Abu Halata ibn Zararata ibn Nabashi at-Tamimi, sai suka haifi ɗa guda ɗaya sunan shi Halatu. To daga nan na Khadija Ta kasance bazawara mai tara mazaje, suna mata fatoci, suna raba riba. Daidai wannan lokacin sai ta ji labarin wanda ya fi kowa gaskiya, wanda ya fi kowa riƙon amana, wanda ya fi kowa cika alƙawari, wanda in ya taka dutse ake ganin sawunsa, amma in ya taka rairayi ko yashi ba za a gani ba. Shine wanda bai waige, amma zai baka labarin abin da ke bayansa. Gumin shi kamshi yake, miyan shi kamshi yake, bawulin shi kamshi yake, gaɗin shi kamshi yake, sallallahu alaihi wasallam. Rigar shi bata da te, sallallahu alaihi wasallam. Jikin shi baya da te. Sannan dukkan wani ƙwaro mai cutarwa bai taɓa jikin annabi, tun da kan ƙuda, sauro, kuɗin cizo, gara, zago, tsaka, tsanya, tsando, tsatso, tururuwa, cinnaka, koma, kunkun, futi-futi, firgilla, kai kai, tsomodo, ya fita, burindimi, cokoko, cakaka, kyaras, bari, kwantsau, mantsau, firgitau, dangwalau, dagwalau, barbaje, bobuwa, tururuwa, buzuzu, kuma kuku ba sa taɓa jikin annabi Muhammadu. To wannan shine ɗan da suna na Khadija, ta ji wanda ba wanda take so sai annabi. Ta neme shi da aure, ya ba da haɗin kai, aka yi aure, sadaki uku ya dinari 12.5. Wannan shine sadakin na Khadija. Matar annabi ta biyu, Saudatu binti Zam'a, ta tare a wannan gida. Matar annabi ta uku na Aisha, ta huɗu na Hafsatu sallallahu alaihi wasallam. Daga nan sai ta biyar na Zainabu, sai ta shida Ramulatu, sai ta bakwai Safiyatu, sai ta takwas a Juwairiya bintul Haris, sai ta tara Ummu Habiba, sai ta goma ita ce Maimunatu bintul Haris radiyallahu ta'ala anha, sai Zainabu bintul Huzaima. Waɗannan su ne matan annabi. Sai Zainabu yar Jahashi. Waɗannan su ne matan annabi guda 11. Dukkansu guda biyu ne suka riga shi wafati, na Khadija da na Zainabu bintu Khuzaima. Duk sauran sai bayan rasuwan annabi alaihi salatu wasalam suka rasu. To waɗanda su ne matan da annabi ya tare da su. Sauran matan da annabi bai samu daman tarewa da su ba, amma kuma ya aure su, akwai Sharrafi yar uwar Duhaitul Kalbi, annabi ya aure ta, kafin a tare sai ta rasu. Sai ta biyu sunanta Haulatu binta Hakim, ita ma annabi bai samu daman tarewa da ita ba. Sai Laila, ita ma haka. Sai Sana, ita ma haka. Sai Katilatu, ita ma haka. Sai Mulaikatu yar Ka'abu, ita ma haka. Sai Mulaikatul Laisiya, ita ma annabi bai samu tarewa da ita ba. Sai Asma'u binti Ka'abu Aljuwaliya, sai Asma'u binti Nu'man. Ita Asma'u binti Nu'man annabi ya aure ta, ya saka kafa cikin ɗaki zai tare da ita, sai ta ce ina neman tsari da wanda ya shigo, bata san annabi ba ne. To daga baya da ta gane annabi ne sai ta yi nadama, ita ma annabi samu daman tarewa da ita ba. To daga nan sai wata mata ya kabilar Gifar, annabi ya aure ta sallallahu alaihi wasallam, ya shiga ɗaki zai tare da ita, yana yaya mayafin jikinta sai ga tana da ciwon kuturta. Ta sai wata mata faɗi mata bintin Dahar, annabi ya aure ta sallallahu alaihi wasallam, ana gobe za a tare sai babanta ya zo ya ce kaga wannan yatawa tana da kaza, tana da kaza, bari ma an takaita maka tun da take bata taɓa ciwo ba. Sai annabi ce wannan ba a bar alkhairi ba ce a tare da ni, ita ma bai samu damar tare da ita ba. To sai ƴaƴan annabi, wa'annan su ne matan shi. Sai ƴaƴan shi, ɗan shi na farko Alƙasim ya rasu yana ɗan ƙarami. Ɗan shi na biyu a maza Abdullahi ya rasu yana ɗan ƙarami. Ɗan shi na uku sunan shi Ibrahim al-Mu'azzamu, shi ma ya rasu yana ɗan ƙarami. Duka ƴaƴan shi maza babu wanda ya kai shekara 10 ya wafati. Da sai ƴaƴan shi mata, ta farko Zainab ta girma ta auri Abul As ibn Rabi'i, sun haifi ƴaƴa guda biyu, Ali da Umamatu. Sai ƴar annabi ta biyu Ruqayya ta auri Sayyidina Usmanu, sai haifi ɗa guda ɗaya Abdullahi, ya rasu yana ɗan ƙarami. To sai ƴar annabi ta uku Ummul Kulsum ta auri Sayyidina Usmanu radiyallahu anhu, amma wasu haihu ba. Shi sa ake kiran Sayyidina Usmanu Zunnuraini, mabocin haske guda biyu, saboda ya auri ƴaƴan annabi guda biyu da Ruqayya da Ummul Kulsum. To sai ƴar annabi wacce take ita ce karama kawai ita ce babba, ita ce na Fatimatu Zahra'u, ƴar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ta auri Imam Ali karramallahu wajhahu, sun haifi ƴaƴa guda shida masu albarka, maza uku, mata uku, Hassan, Husaini, Muhsinu. Hassan, Husaini, Muhsinu mazan kenan. Matan kuma Ruqayya, Zainab, Ummul Kulsum. Ruqayya, Zainab, Ummul Kulsum. Ita su wayannan ƴaƴa nata mata ta maimaita sunan yayyinta ne wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. Shi Sayyidina Hassan an haife shi da shekara 1 sai aka haifi Husaini. Sai ɗanta na biyu Husaini, shi ma ya girma ya hayyafa, Hassan ma haka.
Amma mu Husainu ya rasu yana ɗan ƙarami, Rukayya ma ta rasu tana ƙarama, Zainab ta auri Abdullahi ɗan Ja'far. Sai 'yan na Fatimatu Zahra ta shida, Ummul Kulsum, ta auri Sayyidina Usmanu, ai ta auri Sayyidina Umar Amirul Mu'minina. Sayyidina Umar Amirul Mu'minina ya auri 'yar Sayyidina Ali, 'yan na Fatima ta cikin ta, sun haifi 'ya'ya guda biyu, Zaidul Akbaru da Ruqayyatu. Wanda sune 'ya'yan na Fatimatu Zahra'u, wacce ta fi kowa baiwa a matan duniya, wacce ta fi kowa kamala a matan duniya, wacce ta fi kowa jamala a matan duniya, wacce ta fi kowa isa a matan duniya, wacce ta fi kowa komai a matan duniya. Ita kaɗai ce kwal tilo wacce ba ta haila, ita kaɗai ce wacce ba ta jinin biki, ita kaɗai ce wacce in ta haihu za ta tayi ta sallah raka'a biyu, duk duniya babu wanda ya sai wannan sai Fatimatu Zahra'u. Na Fatimatu Zahra'u ita ce wanda Annabi ya malamuni har ta koma ga Allah bata ƙara jin yunwa ba. Na Fatimatu Zahra'u ita ce wanda Annabi ya malamuni za ta taka siradi babu wanda ya sai gani. Na Fatimatu Zahra'u ita ce wanda Annabi ya malamuni aka zara ranta bata ga mala'ikan ɗaukar rai ba da mutuwa. Na Fatimatu Zahra'u ta fi kowa kamala cikin 'ya'yan Annabi, ta fi kowa jamala cikin 'ya'yan Annabi, ta fi kowa biyo ɗabi'un Annabi 'ya'yan Annabi, ta fi kowa kama da Annabi 'ya'yan Annabi. Ita ce wacce in ka kalle ta ka kalli Annabi, yanda ka san an yi photocopy haka ta kama da Annabi alaihi salatu wassalam. Kisa ake kiranta Fadimatul Zahra'u, Fadimatul Batulatu, Fadimatul Nuriyatu, Fadimatul Abidatu, Fadimatul Kamilatu, Fadimatul Dahiratu, Fadimatul Dayyibatu, Fadimatul Sajidatu, Fadimatul Uliyatu radiyallahu ta'ala anha. To wannan shine matan Annabi da 'ya'yan Annabi da jikokin Annabi da tattaɓa kunnen Annabi. Sauran hadiman Annabi maza, na farko akwai mai yin iso idan zaka ga Annabi a fadar Annabi, shine Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. Idan ka shigo fadar Annabi, sai chief security mai zirga-zirga yana kula da rayuka da dukiyoyi, sunan shi Qais ibn Sa'ad ibn Ubada radiyallahu ta'ala anhu. To sai SS din Annabi, akwai Sayyidina Aliyu, akwai Zubair ibn al-Awwam, akwai Al-Miqdad ibn Amru, akwai Muhammad ibn Masalmata, akwai Asim dan Sabit, akwai Ad-Dahhak ibn Sufyan. Waɗannan su ne SS din Annabi. Sai gwamnoni, ku sani da chief security da SS da gwamna duk gurin Annabi akwai kwaikwaya. Na farko dai a chief security din a gwamna Annabi na farko Bazana ibn Sama na min walad Haramu. Gwamna Annabi na biyu At-Ta'ib ibn Usaidin. Gwamna Annabi na uku Siyad bin Labid al-Ansari. Gwamna Annabi na huɗu Khalid bin Sa'idu. Na biyar Amr bin al-As. Na shida Abu Sufyan ibn Harb. Na bakwai Yazid dan Abu Sufyanu. Waɗannan su ne gwamnonin Annabi. Sai na ibobi. Na'ibin Annabi na farko Sayyidina Abubakar ya naɗa shi Amirul Hajji sallallahu alaihi wasallam. Sai na'ibin shi na biyu Abu Musima, shi ma ya naɗa shi Amirul Hajji a shekara ta 8. Sai Imam Ali ya naɗa shi alƙalanci a Yaman. Waɗannan su ne na'ibobin Annabi a taƙaice. Sai masu yi ma Annabi kiran sallah, biyu Makka biyu Madina. Masu mishi kiran sallah a Makka akwai Sa'adul Qurs Maula Ammar. Sai masu mishi kiran sallah a Madina akwai Abu Mahzurata Ausul Jimhi Alwakiyu, su suke mishi kiran sallah a Makka. Sai masu yi ma Annabi kiran sallah a Madina akwai Bilal ibn Rabah al-Habashi, akwai Abdullahi ibn Ummul Maktum al-Qurashi al-A'ama, su suke mishi kiran sallah a Madina. Sai ma abota aika daban-daban gidan Annabi, kaye-kaye da gyare-gyare na gidan Annabi duk su suke yi. Na farko akwai Rabi'atu dan Ka'ab al-Aslami, akwai Rabi'atu dan Ka'ab al-Aslami, akwai Hind dan Harisa, akwai Asma'u dan Harisa, akwai Baraka Ummu Aymana, akwai Haulatu. Waɗannan su ne ma'abota aika daban-daban gidan Annabi. Sai shugaban masu ɗaukan kaya idan za a ɗaure a cikin jirgin ruwa, sunan shi Abu Rafi Aslam radiyallahu ta'ala anhu. Sai shugaban masu girki, wanda in ya ga yanayin bakin gidan Annabi sai ce girki iri kaza ya kamata a yi, shine Bilal ibn Rabah al-Habashi radiyallahu ta'ala anhu, shine shugaban masu girki a gidan Annabi alaihi salatu wassalam. To sai wato masu yi ma Annabi rubutu a fada, wasu su rubuta wahayi, wasu su rubuta wahayi, wasu su rubuta wasiƙa idan za a kai wani gari. To masu ma Annabi alaihi salatu wassalam, masu ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan rubutu, Sayyidina Abubakar yana mushi rubutu, Sayyidina Umar yana mushi rubutu, Sayyidina Aliyu yana mushi rubutu, Abana ibn Sa'idu yana mushi rubutu, Khalid ibn Sa'idu yana mushi rubutu, Khalid ibn Walidu yana mushi rubutu, Zubair ibn al-Awwam yana mushi rubutu, Al-Mughira ibn Shu'ba yana mushi rubutu, Muhammad ibn Masalamata yana mushi rubutu, Zaid dan Sabitu yana mushi rubutu, Sabitu dan Qaisi yana mushi rubutu, Abdullahi ibn Sa'd ibn Abi Sarh Yana mushi rubutu. Abdullahi ibn Zaid ibn Abdurrabbahu yana mushi rubutu. Abdullahi ibn Al-Arqam ibn Abul Arqam shi ma yana yi wa annabi rubutu. Sai wanda shi kuma a fadar annabi shine mai kula da stamp ɗin annabi da zoben annabi. Mai kula da stamp ɗin annabi da zoben annabi shine Ma'auqib ibn Abi Fatima Ad-Dawsi radiyallahu ta'ala anhu, da stamp ɗin annabi da zoben annabi. To sai mai kula da butar annabi da takalmin annabi da asuwakin annabi shine Abdullahi dan Mas'udu. Da annabi ya aje sanda sai rataya ta anan gurin, da ya aje takalma sai zura takalma a hannu, da ya ci asuwaki sai karyo wani asuwaki feffere ya gyaggyara ya aje gaban annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan aikin su kenan a fadar annabi Muhammadu. Da Allah wani ya zo wannan aikin su kenan a fadar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To sai wanda su kuma aikin su a fadar annabi sallallahu alaihi wasallam su ne suke rubuta ma annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne waɗanda suke mushi waƙe sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Aliyu, duk suna ma annabi waƙe. Abana ibn Sa'id yana mushi waƙe. Sai Jibir Qani ibn Badr da Nabi Gatal Ja'adi shahararre shine Hassan ibn Sabit, sai Abdullahi ibn Rawahata, sai Ka'abu dan Maliki, sai Ka'abu dan Zuhurata. Waɗannan su ne mawaƙa a fadar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To sai wato masu kula da dabbobin gidan annabi, akwai Aimana ɗan gidan Umma Aimana, shi ke kula da tumakai da awakai na annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai mai kula da raƙuman annabi shine Yasarun Rafi Annobi radiyallahu ta'ala anhu. Sai masu kula da dawakan annabi akwai Khalid ɗan Yasar ibn Auf al-Ghifari, akwai Hassan al-Aslami, akwai Najiyat ibn Jundub al-Aslami. Waɗannan su suke kula da dawakan annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai mai kula da alfadarar da annabi yake hawa ta musamman, sunan shi Uqbatu ibn Amir al-Juhani. Sai mai kula da taguwar annabi sunan shi Asalam ibn Shadak ibn Auf. Idan za a yi tafiya, ga ayarin maza ga ayarin mata, mai riƙe akalar raƙumi a ayarin maza Albarau ibn Malik, mai riƙe akalar raƙumi a ayarin mata sunan shi Anjashatul Hadi radiyallahu ta'ala anhu. To sai mai kula da dabbobi masu ciki wanda ba su sha wahala, wato fadar annabi fada ce mai matuƙar tsari sallallahu alaihi wasallam, shine Zarr bin Abi Zarr al-Ghifari. Sai wanda aka amince daga fadar annabi ya ringa amso sako yana kawo mu matan annabi shine Abdurrahman ibn Auf radiyallahu ta'ala anhu. Abdurrahman ibn Auf radiyallahu ta'ala anhu. Sai
da ya bayar umarni kowa masoyin manzon Allah ya mai hadaya.
sai Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu. To sai a sunan dabbobin annabi su ma suna da suna. Na farko akwai raƙuma. Raƙuman annabi na farko sunan shi Alhassana'u. Raƙuman annabi na biyu sunan shi As-Samara'u. Raƙuman annabi na uku sunan shi Al'arisu. Raƙuman annabi na huɗu sunan shi Albagumu. Sai Almahara, sai As-Sa'adiyya, sai Al-Yasira, sai Ash-Shaqara'u. Waɗannan su ne sunayen raƙuman annabi. Sai sunan dawakan annabi. Dokin annabi na farko sunan shi As-Sakabu, yana da farin goshe da fararen kafafuwa guda huɗu. Sai dokin annabi alaihi salatu wassalam na biyu sunan shi Al-Murtujus, shi kuma hani ne shi ta fita sauran dawakai, sai annabi ya sa mai suna Al-Murtujus, mawaƙi. Dokin annabi na huɗu, na uku Al-Lazzaz, na huɗu Al-Lahib, na biyar Az-Zurbu, na shida na'am.
Wani bayani.
Yau ya yi umarni wannan babban masoyi wanda ya hardace lamarin gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Baba Sharif ya yi umarni.
Ya ba da hadaya, ya ce a kawo nashi.
Baba Sharif ya ba da hadaya, ya ce ga ta a kamo wannan masoyi na manzan Allah wanda ya hardace al'amuran gidan annabi. Sannan ya yi umarni ga duk wanda yake ƙaunar manzan Allah ya tabbatar ya gabatar da hadayar shi ga wannan bawan Allah wanda ya hardace al'amuran da suka shahi annabi gaba ɗayansu.
Umarni ne daga bakin shi.
Umarni daga bakin Baba Sharif radiyallahu ta'ala anhu.
A dawakan annabi, dokin annabi na farko As-Sakabu, Dokin shi na biyu sunan shi Almurtujus, shi kuma hani ne shi ta fita sauran dawakai. Dokin annabi na uku Allazas, na huɗu Allahib, na biyar Azurbu, na shida Alwurdu, na bakwai Almarwa, na takwas Asubha. Dokin annabi na tara Albaharu, na 10 Almandub, na 11 Annajib, na 12 Alyabub, sai Almulawi, sai Almurtajilu, sai Zullummati, sai Zulaqali, sai Addarfu. Waɗannan su ne sunayen dawakan annabi alaihi salatu wassalam. Sai ra'a, sai alfadarai. Alfadar annabi ta farko sunanta Duldulu, wanda sarki Makaukisa Azimul Qibdi ya ba annabi ita. Alfadar annabi ta biyu Al'ainiya, ta uku Aljandaliya, ta huɗu Alfidda, sai ta biyar Ashahaba'u. Waɗannan su ne sunayen raƙuman annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To sai a sunayen alfadarai na annabi. Sai jakai. Annabi yana da jakuna guda biyu. Ɗaya jakin sunan shi Ufairu, ɗaya jakin sunan shi Afur. An ce yadda yake amfani da waɗannan jakuna, Ufairu, je ka kira mini wane. An ce jakin idan ya zo ƙofar gidan mutum sai ya sa kan shi ya dinga dukan ƙyauren mutum gan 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 gan. Da mutum ya fito ya ga wannan jaki ya san annabi ne ke kiran shi, sai ta soja wannan jaki gaba su zo wurin kiran annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai awakai. Akwai annabi ta farko sunanta Al'ajawatu, ta biyu sunanta As-Suqiya, ta uku Al-Zamzamu, ta huɗu Alwarsatu, ta biyar Albarkatu, ta shida Al'adalali, ta bakwai Al'adarafi. Waɗannan su ne sunayen awakai na annabi. Sai tinkiya. Annabi yana da tinkiya guda biyu, ɗaya tinkiyar Alminu, ɗaya Algaisatu. To waɗannan su ne tumakan gidan annabi. Saura kajin gidan annabi. To kajin suna da yawa, amma a cikinsu babu lokaci. Akwai wani zakara fari wanda da annabi ya shigo gida gurgur gurgur sai ga ya zo gaban annabi. Annabi yakan ebi tsaba ya watsa mushi, kuma yakan shiga cikin ɗakin takalman annabi ya kwana, shi wannan zakara na annabi. To waɗannan su ne kayan gidan annabi. Saura kayan ɗakin annabi. Yadda za mu shiga ɗakin annabi da izinin shehu, za mu shiga ɗakin annabi mu ga yanayin decoration ɗin ɗakin annabi. Na farkon ka shiga ɗakin annabi akwai shimfiɗa ta fata wanda ƙarƙashinta akwai ganyen dabino. Sannan akwai wata jaka da ake ratayewa a cikin ɗakin. A cikinta yake aje kuratando, a cikinta yake aje kum na aji wanda aka yi shi da hauren giwa, sai almigfar matsefata, sai ma'alufi, sai madubi. Shi kuma kum ɗin na aji da hauren giwa aka yi shi. To sai makamai, yana jinjingine sai jikin bango. Na farko akwai takubba. Takubban annabi ta farko Al-Ma'sur, ta biyu Zulfiqar wata mai baki biyu, ta uku Albattar ga yawa jini na wuce, ta huɗu Alhatfu mutuwa, ta biyar Almukhazzam mai datsewa, ta shida Arrusu, sai Alqal'a, sai Alqadib, sai Alharbu. Waɗannan su ne sunayen takubban annabi. Sai masu, annabi yana da mashi guda biyu, ɗaya mashin Almutasanna, ɗaya mashin Almusawwi sallallahu alaihi wasallam. To sai kwari da baka na annabi. Bakar annabi ta farko Arrauha, ta biyu Azzaura, ta uku As-Safara, sai Ash-Shawhadu, sai Al-Kutum, sai As-Sadadu. Ita As-Sadadu din in an jata ba a jin karan tsarkiyanta, a gurin Yahudawa ya ribato ta. Sai kwari inda ake zuba kibau. Akwai min daka min adim, sai kafur, sai wani kwarkwari haka na fata wanda ba shi da suna, sai garkuwa guda biyu, ɗaya Azzaluku, ɗaya Alfutuku, sai sulke rigan yaƙi. Silken annabi ta farko Zatul Fudul, ta biyu Zatul Wushahi, ta uku Zatul Hawashi, sai Almuwasha, sai Albatara, sai Alkharnaqo. Ita Alkharnaqon idan yasa daidai nan take kawa, ba ta sauka ƙasa sallallahu alaihi wasallam. Sai sanduna. Sandan shi ta farko Al'anazatu, ta biyu Albaida, ta uku Al'urjun, sai Almihzam kwagiri sallallahu alaihi wasallam. To sai bulala, amma ba mutane ke duka da ita ba, idan ya hau kan dabba sai dinga control din dabban da bulala. Waɗannan su ne makaman annabi wanda ya kare kanshi da su. Na rantse da Allah, duk mutumin da ya rubuta su kafa ɗaya ya yi laya, inda tana jikin shi, duk inda ya shiga zai fita lafiya, Allah zai kare shi, saboda annabi ne ya riƙe su da hannun shi ya kare kanshi. In kuma ya rubuta su kafa bakwai ya sha, ya sha dafa inda babu dafa inda kai tasiri. Waɗannan makamai na annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To sai kwanukan da yake cin abinci. Akwai wani kwano sunan shi Rayyanu, akwai wani kwano sunan shi Almugisu, akwai wata ƙwarya sunanta Almakadabu. Abin mamaki, dutse ne aka fafe aka mai da ta ƙwarya. Sai waɗansu ƙorai na tangaran, sai waɗansu tasoshi da yake kwaɓa lalle a ciki. Akwai wata tasa tana da kusurwa huɗu na azurfa sallallahu alaihi wasallam. Sai gadon annabi sunan shi Almarbuba, sai katifa shi sunanta Albaida. Sai tufafin annabi, yana da riga jallabiya, yana da riga 'yar shara, yana da abaya mai kauri, sai ta da takalma guda uku, sai hulunan yaƙi guda biyu, Almuwasha Da asabuga. Sai rawani guda uku, asihabu da arrida'u da asauda'u. Waɗannan su ne rawunan annabi. Sai zoben shi guda ɗaya wanda a jiki an rubuta Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine tarihin annabi Muhammadu dan Abdullahi, Abdullahi dan Abdul Mudallabi, Abdul Mudallabi dan Hashimu, shi kuma Hashimu dan Abdul Munafi, shi kuma Abdul Munafi dan Qusayyu, shi kuma Qusayyu dan Kilab, shi kuma Kilabu dan Murratu, shi kuma Murratu dan Ka'abu, shi kuma Ka'abu dan Lu'ay, shi kuma Lu'ay dan Galibu, shi kuma Galibu dan Fihiri, shi kuma Fihiri dan Maliku, shi kuma Maliku dan Nadaru, shi kuma Nadaru dan Kinana, shi kuma Kinana dan Khuzaima, shi kuma Khuzaima dan Mudarkatu, shi kuma Mudarkatu dan Ilyasu, shi kuma Ilyasu dan Mudar, shi kuma Mudar dan Nizaru, shi kuma Nizaru dan Ma'addu, shi kuma Ma'addu dan Adnan, shi kuma Adnan dan Adanu, shi kuma Adnan dan Yakashabu, shi kuma Shabu dan Haima'u, shi kuma Haima'u dan Haidara, shi kuma Haidara dan Annabi Isma'ilu, Annabi Isma'ilu dan Annabi Ibrahimu, Annabi Ibrahimu dan Tarihu, shi kuma Tarihu dan Nahuru, shi kuma Nahuru dan Sharagu, shi kuma Sharagu dan Falagu, shi kuma Falagu dan Abiru, shi kuma Abiru dan Shale, shi kuma Shale dan Arfashkas, shi kuma Arfashkas dan Samu, shi kuma Samu dan Annabi Nuhu, Annabi Nuhu dan Lanku, shi kuma Lanku dan Mutawashkalu, shi kuma Mutawashkalu dan Annabi Idrisu, Annabi Idrisu dan Adadu, shi kuma Adadu dan Kaikana, shi kuma Kaikana dan Mahalailu, shi kuma Mahalailu dan Annabi Anoshu, shi kuma Annabi Anoshu dan Annabi Shisu, shi kuma Annabi Shisu dan Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu. Wannan shine bayanin gidan Annabi Muhammadu a taƙaice. Na yi cikin minti 20, in zan yi sharhi yana kaiwa awa ɗaya. Yanzu da za ku duba agogo za ku ga bai fi minti 20 ba. Annabi Muhammadu, minti 21, to mun afuwa. Wannan shine tarihin gidan Annabi. Zan faɗi lambar waya saboda in mutum nan yana son ya tambaya, shin a kaza a wani littafi ka gani, kaza a wani littafi ka gani, zan faɗa. Na farko 070, saboda kuma wani zai iya tambaya in tura mishi karatun ta WhatsApp, a don ina da na audio, ina da na bidiyo wanda aka yi shi a studio mai wanda aka tace shi. Saboda haka idan wannan lambar da ita nake WhatsApp, idan ka tambaye ni ta WhatsApp zan tura maka insha Allah, na yi alƙawari. Zan faɗi lambar 070 da turanci kenan, da Hausa kuma 070, da Hausar Nijar kuma 070. Hausar Nijar kenan. Sunan zero banza da Hausar Nijar. Eh? Ai ba na ji. Da ka ji wani cin wayo da Yarbanci. To da Inyamuranci zan faɗa. Na farko dai 070 in kowa ya sa, to sai 36 36. Kun sa 36 ko? 36 ko an sa ko? To sai 96. An sa 96 ko? Sai kuma 36 again. 36 again an sa ko? To sai 34 shine ƙarshe. 070 3696 3634. Allah ya samu dace. To kuma duk inda na zo na yi karatu ina zuwa da tsaraba. Na faɗi sunayen makaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin karatuna, wanda na ce duk mutumin da ya rubuta su kafa bakwai ya sha, ya sha dafa inda babu dafa inda ya kai tasiri. Idan kuma ya sha, idan kuma ya rubuta su kafa ɗaya ya laya, in tana jikin shi duk inda ya shiga zai fita lafiya. Wa'annan makamai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah maɗaukakin sarki ya bani iko na zo da makaman a rubuce. Idan ka mallaki takarda guda ɗaya, na maka izini idan 'ya'yanka sun kai 1000 da matanka duka kowa ka rubuta mai kafa bakwai ya sha ka bashi laya ɗaya. In kuma abin hawanka ka sa layan duk ba za a sace ba, ba za ta yi haɗari ba, saboda annabi ne ya riƙe da hannun shi ya kare kanshi. To sai waɗansu ayoyi guda biyar wanda Shek Adamu Gogo da Kano ya ba da su, wanda ana rubuta su kafa uku, sai ka nemo dabino ƙwaya 11 idan ka sha, wala duk karatun da ya shiga kan mutum mujarrabu ne, ba zai maganin kaifin hadda ne insha Allah. Shi ma an kammala ki takarda ɗaya, na maka izini da kai da 'ya'yanka duka ku sha, da matanka duka, in ka mallaki ɗaya. Da haka yanzu zan ba da su a zagaya da su. Ga wani ɗan agaji nan zan ba shi, da wanda yana buƙata da na karatun ya ba da sadakan 100, shi ma na tsarin ya ba da sadakan 100 insha Allahu rabbi.
Malamai sun yi babban auta gaskiya. Ko da yake idan ya zama ɗan auta ba za a yi mamaki ba. Wannan zamanin namu dama an ce akhir ta'ami barakatun ko? To in ɗan auta ya zama haka, to ƙarshen abinci ya zama shine mafi albarka. To ɗan auta malamai mun yadda. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya. Alhamdulillah.
Allah ya manzan Allah. Ina Tijani gwagwa ya manzan Allah. Ta kwanto da la Tijani gwagwa. Da kwanci ya tafi alam ya manzan Allah. Ban na ju. Alhamdulillah ya manzan Allah. Dan ya manzan Allah. Ya manzan Allah. Ya Rasulullah, cikin Rasulullah. Haila haila ho ya manzan Allah. Allah Allah ya manzan Allah. Matur ne ya manzan Allah. Ya manzan Allah. Allah Muhammad Rasulullah. Lana Maulana ya manzan Allah. Ya manzan Allah. Ya Rasulullah. Ya manzan Allah. Ya manzan Allah.
Allah Allah. Faralin zu zuwi zuzu faralin annabi na labbaika, zuzu faralin annabi na labbaika, zuzu faralin annabi na labbaika, la ilaha illallah Muhammadu labbaika, zuzu faralin annabi na labbaika,
Annabi na labbaika,
labbaika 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 wa salaika,
Annabi na labbaika,
Ahmadu Ahmadu Muhammadu mun bika,
Annabi na labbaika,
Bismillah Allah sarki ka ban ɗaukaka,
Annabi na labbaika,
Bismillah ya Allah sarki da ɗan haskaka, zuzu faralin annabi na labbaika, la ilaha illallah annabi na labbaika,
Annabi na labbaika,
Assalamu alaika Ahmadu labbaika, Assalamu alaika Ahmadu labbaika, Assalamu alaika Idu labbaika, Assalamu alaika Ahmadu labbaika, Zuzu faralin annabi na labbaika, Assalamu alaika labbaika, Assalamu alaika manzan Allah. Assalamu alaika hasken Allah. Zuzu farlin annabi na labbaika. Amsa mun, amsa mun, amsa mun manzanmu. Labbaika zuzu farlin annabi na labbaika. Zuzu farlin annabi na labbaika. Zuzu farlin Muhammadu mun bi ka. Kaga mu la ilallah mu muna bayan ka. Zuzu faralin annabi na labbaika. Sannan mu ja mu ja mu muna bayan ka.
Annabi na labbaika.
Wallahi tallahi ƙauna ce mun baka.
Annabi na labbaika.
Izu. Zu faralin amma mai maka zuwi zuzu faralin annabi na labbaika. Sannu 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 mai ido na ganin Allah.
Annabi na labbaika.
Sannu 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 mai gani ne kaga Allah.
Annabi na labbaika.
Sannu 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 mai tsini ne ka san Allah. Zuwi zuzu faralin annabi na labbaika. Sannu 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 wanda ke zance da Allah.
Annabi na labbaika.
Sannu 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 mai zuwa fadar Allah.
Annabi na labbaika.
Sannu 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 mai gida gun Jibrila.
Annabi na labbaika.
Sannu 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 shugaban duk mai sallah.
Annabi na labbaika.
Muhammadu Muhammadu har wanda bai yin sallah.
Annabi na labbaika.
Wallahi san shi ne don manzanmu.
Annabi na labbaika.
Mu yi hidima, mu yi hidima domin manzan Allah.
Annabi na labbaika.
La ilaha Muhammadu labbaika.
Annabi na labbaika.
Annabi na labbaika labbaika wasu alaika.
Annabi na labbaika.
Annabi na, annabi na mai tarin sirrika.
Annabi na labbaika.
Lale lale Muhammadu labbaika.
Annabi na labbaika.
Izuzu faralin annabi mun bi ka.
Annabi na labbaika.
Layi tallahi mu mun ci arzikinka.
Annabi na labbaika.
Muhammadu labbaika, Muhammadu labbaika.
Annabi na labbaika.
Happy birthday, annabi, happy birthday, la ilaha illallah.
Annabi happy birthday.
Muhammad Rasulullah.
Annabi happy birthday.
Ai zikiri, ai zikiri.
Annabi happy birthday.
A harraka, a harraka.
Annabi happy birthday.
Yau ranar mauludi.
Annabi happy birthday.
Mauludin manzanmu.
Annabi happy birthday.
Mai Makka da Madina.
Annabi happy birthday.
Gadon bayan Allah.
Annabi happy birthday.
Mun bi ka, mun soka.
Annabi happy birthday.
Wallahi na san ka.
Annabi happy birthday.
Mama na ta soka.
Annabi happy birthday.
Babana ya soka.
Happy birthday.
Kannena sun soka.
Happy birthday.
Kannena sun bi ka.
Happy birthday.
Kannena na san ka.
Happy birthday.
Abokaina na san ka.
Happy birthday.
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulallah.
Happy birthday.
Ai tsiyan manzanmu.
Happy birthday.
Ka da Madina.
Happy birthday.
Shugaban bayan Allah.
Happy birthday.
Shi ke kwana sallah.
Happy birthday.
Ila da farilla.
Happy birthday.
Mai sunna da farilla.
Happy birthday.
Annabi minka ilaika.
Happy birthday.
Sallah muke ba shakka.
Happy birthday.
Da haihuwar mai Makka.
Happy birthday.
Domin ko babu kamar ka.
Happy birthday.
Domin kai tushen ɗaukaka.
Happy birthday.
Ya zama dole mu bi ka.
Happy birthday.
Annabi mai ƙaunar ka.
Happy birthday.
Wallahi shi zai ɗaukaka.
Happy birthday.
Annabi wanda ya ƙi ka.
Happy birthday.
Ya shakka.
Happy birthday.
Wallahi zai sha duka.
Happy birthday.
Dan ko ya ki mai maka.
Happy birthday.
Domin shi ne ya kai ka.
Happy birthday.
Raina duniya duka.
Happy birthday.
Sanar aka yi mamarka.
Happy birthday.
Sanadin shi ta haife ka.
Happy birthday.
Dan haka dole mu taka.
Happy birthday.
Haihuwar mai Makka.
Happy birthday.
Shi ya yi ta yabonka.
Happy birthday.
Annabi happy birthday. Annabi happy birthday. Annabi happy birthday. Annabi happy birthday. Annabi happy birthday. Annabi happy birthday. Annabi happy birthday. Annabi happy birthday. Annabi happy birthday. Annabi happy birthday.
Annabi
Happy birthday. Annabi happy birthday.
Annabi happy birthday. Annabi happy birthday. Annabi happy birthday.
Annabi happy birthday.
Annabi happy birthday. Annabi happy birthday. Annabi happy birthday.
Ce mai ya sa ɗaya guda biyu ne zai ga Usama Jos ka je ga mai magana kafin ya je sa ko kafin wannan ya kare.
Annabi happy birthday.
Sa ɗaya.
Happy birthday. Annabi happy birthday.
Ce mashi dai ga Usama Jos zai ga sunana. Za ga Usama. Usama.
Annabi ba a san ka sai ka yarda. Rasulullahi ka gama mana komai wallahi.
Allahu yayyabon mu gudari. Rasulallahi ka gama mana komai wallahi.
Annabi ba a san ka sai ka yarda. Rasulullahi ka gama mana komai wallahi.
Ban ga abin da za ya ɗauke tunani na ba. Rasulallahi ka gama mana komai wallahi.
Sai ka yarda. Rasulullahi ka gama mana komai wallahi.
Ban ga abin da za ya sa na ji haushi ba. Rasulallahi ka gama mana komai wallahi.
Annabi ba a san ka sai ka yarda.
Rasulallahi
ka gama mana komai wallahi.
Ban ga abin da za ya sa na ji tsoro ba. Rasulallahi ka gama mana komai wallahi.
Annabi ba a san ka sai ka yarda. Rasulullahi ka gama mana komai wallahi.
Ban Bakar yayyabon mu gutari. Rasulallahi ka gama mana komai wallahi.
Annabi ba a san ka Sai ka yarda. Rasulullahi ka gama
Mana komai. Umaru yayyabon mugtari, Rasulallahi ka gama mana komai wallahi.
Annabi ba a san ka sai ka yarda. Rasulullahi ka gama mana komai wallahi.
Usmanu yayyabon mugtari, Rasulallahi ka gama mana komai wallahi.
Annabi ba a san ka sai ka yarda. Rasulullahi ka gama mana komai wallahi.
Aliyu yayyabon mugtari, Rasulallahi ka gama mana komai wallahi.
Annabi ba a san ka sai ka yarda. Rasulullahi ka gama mana komai wallahi.
Annabi ba a san ka sai ka yarda. Rasulallahi ka gama mana komai wallahi.
Annabi ba a san ka sai ka yarda. Rasulullahi ka gama mana komai wallahi.
Shehu Tijjani yayyabon mugtari, Rasulallahi ka gama mana komai wallahi.
Annabi ba a san ka sai ka yarda. Rasulullahi ka gama mana komai wallahi.
Shau Barhama na yabon mugtari, Rasulallahi ka gama mana komai wallahi.
Annabi ba a san ka sai ka yarda. Rasulullahi ka gama mana komai
wallahi.
Ba a san ka sai ka yarda. Rasulullahi ka gama mana komai wallahi.
Shau Jibiri mana yabon mugtari, Rasulallahi ka gama mana komai wallahi.
Annabi ba a san ka sai ka yarda. Rasulullahi ka gama wallahi.
mana komai Shawara razumi yayyabon mugtari, Rasulallahi ka gama mana komai wallahi.
Annabi ba a san ka sai ka yarda. Rasulullahi ka gama mana komai wallahi.
Annabi ba a san ka sai ka yarda. Rasulallahi ka gama mana komai wallahi.
Annabi ba a san ka sai ka yarda. Rasulullahi ka gama mana komai wallahi.
Mama na tayyabon mugtari, Rasulallahi ka gama mana komai wallahi.
Annabi ba a san ka sai ka yarda. Rasulullahi ka gama mana komai wallahi.
Babana na yabon mugtari, Rasulallahi ka gama mana komai wallahi.
Annabi ba a san ka sai ka yarda.
Rasulallahi ka gama mana komai wallahi. Umar hadimi na yabon mugtari, Rasulallahi ka gama mana komai wallahi.
Annabi ba a san ka sai ka yarda. Rasulullahi ka gama mana komai wallahi.
Maman su Fadila na yabon mugtari, Mama Habiba kin gama mana komai wallahi.
Annabi ba a san ka sai ka yarda. Rasulullahi ka gama mana komai wallahi.
Annabi ba a san ka sai ka yarda. Rasulallahi ka gama mana komai wallahi.
Annabi ba a san ka sai ka yarda. Rasulullahi ka gama mana komai wallahi.
Aljanna ba mai shiga farko, Rasulallahi ka gama mana komai wallahi.
Annabi ba a san ka sai ka yarda. Rasulullahi ka gama mana komai wallahi.
To assalamu alaika Rasulullahi, sallama nake a gare ka Muhammadu Rasulullahi, takawanka lafiya, sokowanka lafiya, sarki shugaba ga halittu ya mai naɗi tun babu rawani, jarumi uban jarumai, madugu uban tafiya mai duka komai duka, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ba a san ka sai ka yarda. Rasulullahi ka gama mana komai
Ka sai ka yarda. Rasulullahi ka gama mana komai wallahi.
Annabi ba a san ka sai ka yarda.
Rasulallahi ka gama mana komai wallahi.
Annabi ba a san ka sai ka yarda. Rasulullahi ka gama mana komai wallahi.
Ban ga abin da za ya ɗauke tunani na ba, ban ga abin da za ya sa na ji tsoro ba, ban ga abin da za ya sa na ji haushi ba. Na ga abin da za ya sa na ji daɗi, annabi Rasulallahi ka gama mana komai wallahi.
Annabi ba a san ka sai ka yarda. Rasulullahi ka gama mana komai wallahi.
Burina ko a ranar gobe in tashi gaban Rasulu ya mana komai wallahi.
Annabi ba a san ka sai ka yarda. Rasulullahi ka gama mana komai wallahi.
Assalatu wassalamu alaika Rasul Abba Fadimatu Baban Alkasim. Assalatu wassalamu alaika Rasulullahi fala I want to see you Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ba a san ka sai ka yarda.
Rasulullahi ka gama mana komai wallahi.
Annabi ba a san ka sai ka yarda. Rasulullahi ka gama mana.
Wannan kwanin da aka yi muku liki ne ko? Wanda aka yi liki ne ko? Eh?
Komai wallahi.
To Allah.
Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu, assalatu wassalamu alaika Ahmadu ki gudu sa gudu Muhammadin Rasulullahi. Shiga lafiya manzon Allah, takawar ka daidai dan gatan Allah Muhammadin Rasulullahi. Assalatu wassalamu alaika ya wanda ya taka al'ashin Allah ya ga Allah kuru kuru, ina wani ganawa Muhammadin Rasulullahi. Assalatu wassalamu alaika ya sadauki uban sadaukai jarumi a mazaje Muhammadin Rasulullahi. Shiga lafiya, taka lafiya, sannan ga sahibul waqti Muhammadin Rasulullahi. Assalatu wassalamu alaika ya wanda in ya gitto kamshi ke tashi Muhammadin Rasulullahi. Assalatu wassalamu alaika ya wanda in yi magana kamshi ke fita cikin bakinsa Muhammadin Rasulullahi. Assalatu wassalamu alaika ya wanda in yi murmushi haske ke fita cikin wuciyarsa Muhammadin Rasulullahi. Ahmadu ki gudu sa gudu Muhammadu Rasulullahi. Assalatu wassalamu alaika ya Sharif Tijjani, jinjina ta a gare ka sadauki uban sadaukai, so mai furfurar salati, so dogo kyawawa Muhammadu Rasulullahi. Assalatu wassalamu alaika ya Sharif Tijjani, jinin manzon Allah, kuɗi biya Allah, sadauki a Allah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Assalatu wassalamu alaiki yana na Fadima, jinjina ta a gare ki uwar sharifai na na Fadima. Assalatu wassalamu alaika Muhammadu Rasulullahi, Ahmadu Gigudu Muhammadu Rasulullahi. Assalatu wassalamu alaika ya mai fararen idanuwa. Assalatu wassalamu alaika ya dogo mai dogon rauni. Assalatu wassalamu alaika ya dogo mai dogon mashi Muhammadu Rasulullahi. Assalatu wassalamu alaika ya mai kamshin kamsa sawa Muhammadu Rasulullahi. Shiga lafiya manzon Allah, takawar ka daidai dan gatan Allah Muhammadu Rasulullahi. Assalatu wassalamu alaika ya dan gaban goshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalatu wassalamu alaika ya sadauki uban sadaukai Muhammadu Rasulullahi Ya sar laka bari ya yi muradi wa ya rusu bari sirar lafiya biya himma ta shehu da himmar Mustafa su gamu sanan da guwa ilahiya da magaji ya kai taimako yanzu yanzu gare mu ga mu cikin wanci muhibbi ka doki gare mu ya kasan irin duk bukatun mu gare ka da katan ba mu shigo cikin duniyar ka ya sha na mai daura dukkan rai azalimai sun game baki suna ta shirin mai son kayo shi suke fatan su bashi wuya karar mu kenan ba zabi na gare ka da ka Allah shi kara kara mu mai kara.
sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya
محمد لما أغلق والقاتل لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Me kaje? Baka ba da kasidar ka, baka ba da kasidar ka.
Rabbana maji rabo, Assalamu ala mai kausara mata barde alhari dara dangi na mu tafa wa Zara, mu tafa wa Zara, mi buɗa kada mu saurara, kada mu saurara. Assalamu alaikum khairin nas, ga tsafta ta ci a latest a yaban Zara bana ɗaukar las, makiyanta sun zama useless. Mu za mu tafi har tarera so waye a za mu ce ta daidai daidai daga Fadima ne, daga Fadima ne a halittu ai jagora ne, jagora ne, yawan ambatan abu ai so ne, ai so ne. Cikar kyauta da kowanne a gurin nasaba yar annabi ne, yar annabi ne, sannan yar na na Khadijatu ne, na na Khadijatu ne.
Sai da ku tattaro mata suna yaban sai da Fatima.
Ya za a yi duk masoyan sun riga
Da Usaini
Sai da Fatima.
sun kai.
ƙarshen daraja na on top ne. Sara da gyara ta Fadima fahimta ta ƙarshen bayani ce.
Wallahi jari yanzu dai a kira uwa maba da mama.
Da tun da sai da ta samu kuɗi.
Ai da ta ƙare.
Ana yaban sai da Fatima haka. Ku zo ku yi liƙi mana ko ɗaukan hoto.
Sara da gyara ta Fadima fahimta ta ƙarshen bayani ce. Kyawun mashrafa matar Ali kenan. Su suka yi wa addini sutura a ranar nan. Su suka fito da shi a hali na gaibun nan. Mai haske da hasken nan maganin zubar kwalla. Sara da gyara ta Fadima fahimta ta ƙarshen bayani ce. Duniya da lahira don ku aka yi tuni. Manyan wula shari'i ku ke da magani. Ba mai faɗa a ji sai kun yi masa izini. Kuna na kin ishe ni ne samun ki madalla. Sara da gyara ta Fadima fahimta ta ƙarshen bayani ce. Ta zo cikar zuwa tamkar ya abanta. Sama ta ɗauki ado da kwalliya aka ƙawata. Aljanna ko'ina aka canza fantinta. Domin zuwan Nana, la ilaha illallah. Sara da gyara ta Fadima fahimta ta ƙarshen bayani ce. In ana batun kyawu da wa ma za a haɗa ta. Sanadin kasantuwa ita ɗai Allah ya haɗa ta. Ai bid'atul rasul umma abiha lakabinta. Allah na kishinta da manzo ibadillah. Sara da gyara ta Fadima fahimta ta ƙarshen bayani ce. Yara sutura ƙaunar ki tsira ne. Komai ina ta ne da daban a mutane. Ana samun arziki in an biyo ta ne. Rama ta tattara na da maganin matsala. Sara da gyara ta Fadima fahimta ta ƙarshen bayani ce. Yan wani ladabi na lokaci yayi. Ga Zara ta sauka na ji ko ina sanyi. Kamshi yana tashi na sujjada ta yi. Ta kaɗai ta Allah ne, Allah alhamdulillah. Sara da gyara ta Fadima fahimta ta ƙarshen bayani ce. Ta gidan mai martaba sani Fatima Zara. Dukkan wani mai isa na kasan kina lura. Daga gunki ya samu na Fatima Zara. Ga biki kuma saurara a gaban ki madalla. Sara da gyara ta Fadima fahimta ta ƙarshen bayani ce.
A akwai wani guda ɗaya da za Adamu.
Yana na ɗahira ita ɗai aka daidaita.
Bari ka bashi sai a baka. Da sauran
Lalle ta bambanta da sauran dukan mata. A cikin dukan alam Allah ya haska ta. Sannan ya fifita Zaliyu Asidillah. Sara da gyara ta Fadima fahimta ta ƙarshen bayani ce. Assalamu ala farkon bauta ita ɗai Allah ya haska ta girman Kasida ta dan annabi na a yaɗa ta. Mama a yaɗa ta. Asalin asali na na Fatima ne.
Yanzu sai kai.
Na na Fatima ne, duk mai ƙaunar ta waliyi ne. Eh, waliyi ne, domin ƴar ma'asumi ne, mai kin mama halakakke ne. Ko waye ko ɗan wane ne, ai abanta daga Allah ne. Na na Fatima ko daga annabi ne. Ƙaunar ma'asuma wajibi ne a gare mu, wannan ibada ne. Ƙaunar farilla ne, domin ya zo a hadisi ne.
Na ji wani karatu ko? Na zuba karatu a gurin nan.
A hadisi ne, duba ayar Qur'ani ne. Qur'ani ne, kowa ya ja matsiyaci ne, a tilas sai zauna jahimin ne. Salam Zara pass forever, a yaban ki muna nan forever. Mu bari wai ever and ever. I salute for you Maulati, yaban na nake sasanci. Ummi ban bar soyayya ba, Rasulu Na'ima ina gajiya. Ina gajiya, Maryam ta annabi na hanya. Tana hanya, gaisuwa gun mai shugaban shirya. Dangi mun bar ku lafiya.
Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara basira gashi. Allah ya ƙara basira sai da ta bara ta baɗi ta ta bana. Kaji sun mutu ma. Allah ya saka da alheri. Kai zo kyautar me kai? Kai.
Ka kure dukan girma, ka kure dukan matsayi, mai cikar isa annabi kai nake wa begena.
Ka kure dukan girma, ka kure dukan matsayi, mai cikar isa annabi kai nake wa begena.
Ka kure dukan girma, ka kure dukan matsayi.
Mai cikar isa annabi kai nake wa begena.
Bismillahi sunan kashi na sa farko, duk abin da zan fara kai nake kira farko. So nake ka dafa mini kan yaban da na ɗauko, wanda zan yi wa annabi dan Amina manzona.
Ka kure dukan girma, ka kure dukan matsayi, mai cikar isa annabi kai nake wa begena.
Rabbi kai salatin ka gaɗa sayyidil kauni, shugaban halittu ka kaga Shehu Tijjani, sada alihi nai da sahabu masu kaulani, sada duk sharifai yaya ga sayyada nana.
Ka kure dukan girma, ka kure dukan matsayi, mai cikar isa annabi kai nake wa begena.
Ya wakili ya dafe kai kake kiyaye ni, to ka ban tsari daga sharri na wanga zamani, dan tufe na harshe ya rabba na kiyaye ni, laifukan da na yi ai afuwa ya ka laifina.
Ka kure dukan girma, ka kure dukan matsayi, mai cikar isa annabi kai nake wa begena.
Jinjina nake yi a gare ka Shehu Tijjani, shugaban waliyai fitila ta duka zamani, sannu sahibul faira ka kawar da ruɗani, yayin ya siya barhama ya gausi masoyina.
Ka kure dukan girma, ka kure dukan matsayi, mai cikar isa annabi kai nake wa begena.
Dole ne na dangwal birki na gaida babana, tunda shi yake saita abin dukan tunanina. Kai da kai salimul kalbi sharif masoyina, na yi jinjina Shehu Sharif na baba maulana.
Ka kure dukan girma, ka kure dukan matsayi, mai cikar isa annabi kai nake wa begena.
Sallama nake yi a gare ka annabin girma, na taho gare ka da yan baitukan da zan yi ma, gashi ban iya bai na so in dinga ma hidima, ya rasu da karɓi yaban nan daban da baki na.
Ka kure dukan girma, ka kure dukan matsayi, mai cikar isa annabi kai nake wa begena.
Annabin guda ɗaya ne wanda kauni ke nema, tunda shi kaɗai na ji Allah yana yabawa ma, banda shi ina wani ga tambaya ina yi ma, in ka babu amsa to karkaja da zance na.
Ka kure dukan girma, ka kure dukan matsayi, mai cikar isa annabi kai nake wa begena.
Ka kure dukan girma, ka kure dukan matsayi.
Mai cikar
Na.
Ka kure dukan girma, ka kure dukan matsayi, mai cikar isa annabi kai nake wa begena.
Mai majajawar rama sannan annabin girma, ka ji ramar Allah shi yake rabawa ma. Dole ne in tsara maka baituka na alfarma, san ka ne ibada ta dan da shi nake kwana.
Ka kure dukan girma, ka kure dukan matsayi, mai cikar isa annabi kai nake wa begena.
Ba kamar shi sarki Allah ba za ya gada ba, mai abin da ya so yi bai ya yi laifi ba, shugaba a daidai bai taɓa furta saurai ba, ya bi rabbi Allah ya bi shi kaji manzona.
Ka kure dukan girma, ka kure dukan matsayi, mai cikar isa annabi kai nake wa begena.
Zahiri mutum ne shi ba kamar mutane ba, mai gani gaba da baya ban ji ya yi waige ba. Bayan so shi ya dace ni ba zan ki so ne ba, wanda duk ya so annabi ya zama abokina.
Ka kure dukan girma, ka kure dukan matsayi, mai cikar isa annabi kai nake wa begena.
Salli alal mukutare annabin girma, shugaban halitta da dukkan isa take nema. Kada ne da sabu masu alfarma, bi salam adam sunan zan tsaya a begena.
Ka kure dukan girma, ka kure dukan matsayi, mai cikar isa annabi kai nake wa begena.
Ka kure dukan girma, ka kure dukan matsayi, mai cikar isa annabi kai nake wa begena.
Ka kure dukan girma, ka kure dukan matsayi, mai cikar isa annabi kai nake wa begena.
Ka kure dukan girma, ka kure dukan matsayi.
Mai cikar isa annabi kai nake wa begena.
Yanzu tana yana. Akwai wata?
Shugaba ɗan shugaba yaban ka ba zan gaji ba, annabi rama ni a san ka ban san bari ba.
Shugaba dan shugaba yaban ka ba zan gaji ba, annabin rahama ni a san ka ban san bari ba.
Ya magagin sarkin da ya yi uwa ya yi uba, mai cikar da ya yi na yanzu da gaba.
Sai wata rana.
Bani dama in tsara mai tuka gun shugaba, annabi rama da shugaba ɗan shugaba.
Shugaba dan shugaba yaban ka ba zan gaji ba, annabin rahama ni a san ka ban san bari ba.
Tare ranka ga shugaban mu baban Fatima, annabin da ka aiko ya haɗa kan al'umma. Kaya da tsawo tun da sun shafa ma, sa sharifai ya'ya ga Fatima yar shugaba.
Shugaba dan shugaba yaban ka ba zan gaji ba, annabin rahama ni a san ka ban san bari ba.
Jinjina ta gare ka shi ana Tijjani, shugaban dukkan auliya ukai ke duburi. Yau bara magaishe ka sahibu diwani, a yaban annabi Shehu san ba a can maka ba.
Shugaba dan shugaba yaban ka ba zan gaji ba, annabin rahama ni a san ka ban san bari ba.
Sannu baba sharifi na babu ka gama aiki, daga yanzu na gare ka Shehu neman ɗauki. So nake kamince na yabo ga ma'aiki, mai gida gun mai shi da ɗai ba zai yi rashi ba.
Shugaba dan shugaba yaban ka ba zan gaji ba, annabin rahama ni a san ka ban san bari ba.
Assalamu alaika na fari ƙarshen aiki, assalamu alaika cikar cikar ko a cike, assalamu alaika da kai halitta ta fake, babu kowa sai kai ba za a sanya ka gaba.
Shugaba dan shugaba yaban ka ba zan gaji ba, annabin rahama ni a san ka ban san bari ba.
Sallama ta gare ka da abin da kamar ka, ya rasulillah san ka da'iman shi na riga. Ko da yaushe wurin iyali ya kallon ka, yarda in ganka na wanke zuci da ya zuba.
Shugaba dan shugaba yaban ka ba zan gaji ba, annabin rahama ni a san ka ban san bari ba.
Na riga na rikice cikin yabon kama aiki, na kan san kana sallamar da raina da jiki. A taɓa kashe dole ne mu ɗauki mataki, tun da kai ne gatan mu wasu wasan haka ba.
Shugaba dan shugaba yaban ka ba zan gaji ba, annabin rahama ni a san ka ban san bari ba. Shugaba dan shugaba yaban ka ba zan gaji ba, annabin rahama ni a san ka ban san bari ba.
Annabin na daban ne a kawai shi ya yi fice, ba kamar shi bancan nake faɗi a taƙaice. Daga Allah sai shi ya Ba.
Shugaba dan shugaba, yaban ka ba zan gaji ba, annabin rahmani, a san ka ban san bari ba.
Son ka tilas ne a dole in taimaka, tahiri na har ɓoye da ban da kamar ka. Ya wul faɗi maza zuciya na son ka, wanda duk ke kin ɗa ba musulmi ne ba.
Shugaba dan
Allah ya saka da alheri. A to sai an gudu. Fiya wata, na fiya wata. Lafiya. Allah ya saka da alheri Zakiru. Yanzu akwai feri. Malam Abubakar. Yawa shi ma.
Malam Abubakar mai sumbatta. Malam Abubakar mai sumbatta ko?